Wannan abun da muke karantar da ku, ni ka san wahalan da na sha, ka san tafiye-tafiyen da na yi, ka san tafiye-tafiyen da na yi. Na je Nijar, na zauna a sa shekara guda akan wannan neman ilimin. Na je Bayero University, na shekara 3 akan wannan neman ilimin. Na je Legal Tamisau, na shekara 4 akan wannan neman ilimin. Na je Madina akan neman ilimi, na shekara 4. Na zo sake tafiya Jos, shekara 3 akan wannan neman ilimin. Na sake Sudan wajen shekara 2 na PhD. Ka san nawa na kashe? Ka san wahalan da na sha? Billahi lazi akwai radda na muke cin miyan kuka ba magi ba gishiri. Lokacin muna makaranta ba magi ba gishiri. Akwai lokacin da na yi shekara guda wallahi riga ta ɗaya ce. In dan wanke ta ma an sa wata ma rasawa nake. Wallahi na ga maka wani na shahi kai kuka dan tausayi abin da aka bin. Amma haka kawai kai kana gidanka ka ci ka sha kai komai ka tako yan mitoci ka zo ka ji ba ruwanka, daga an ce assalamu alaikum ya fita, za a yi nasiha ma ya fita, wallahi dan iska wuta zaka tafi. Dan manzo Allah abin da aka fara masa da ikra, kai karatu, ko ba da aka ba, oh kai ko ba ruwanka da karatu, ko ba ruwanka da karatu, kai yau karatunka 24 hours waya ne. Ka shiga wannan peji, ka shiga wannan peji, ka shiga TikTok, ka shiga menene, ka shiga menene, ka ga tsaraici, ka ga batsa, ka ga tsiyar, ka ga komai, ka zo ka yi dunguran ka tafi gida. In mutuwa ta zo ta ɗauke ka kuma shikenan ka tafi aljanna. Oh, haka magabata suka yi ko? Haka sahabbai suka yi ko? Sahabbai su bar matarsu, su bar iyalansu, su ɗauki takobi, su yi tafiya da ƙafa, ba mota, ba jirgi, ba keke, ba mashin, ga rana na Sahara na desert, su je su yi buga da kafirai. Kuma wannan bai hana su neman ilimi ba a lokacin, bai hana su neman ilimi ba, suna jihadi, suna neman ilimin addini. Sai da ta kai ma Umar ya kira makwabcinsa bayan an dawo daga jihadi. Kun san dalilin da ya sa Umar ya kira makwabcinsa? Ya ce to yanzu da mu abun bin niyaba, za ka wakilce ni, zan wakilce ka a wajen zuwa majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faru da Umar, ya ce makwabcinsa su riƙa niyaba, yau makwabcinsa ya je ya jiyo, shi kuma ya tafi neman abinci. Idan ya dawo shi zai je ya ji, gobe kuma makwabcinsa ya tafi neman abinci. Shine fa niyaba din, tanawub, wakilci. Abin da ya faru wata rana.